Adam Ashaka ya mayar wa yaran Dauda Kahutu Rarara martani akan tsinuwar da suke ta aika masa. Saura ƙiris a kashe Baban Chinedu a Kaduna. Fitaccen malamin addinin nan kuma tsohon soja, wato Malam Adam Ashaka, ya mayar wa kafatanin yaran Dauda Kahutu Rarara martani akan aibatawa da tsinuwa da zagin da suke ta aika masa, saboda ya yi maganar da bata yi musu daɗi ba akan Rararan. Mutane da yawa suna ganin cewa wannan martanin da Adam Ashaka ya mayar wa yaran Rarara bai dace a ce ya ma kula su ba, ballantana har ya mayar musu da martani. Kamata ya a ce ya ƙyale su, ya yi kunnen uwar shegu da su, ya yi burin kutukulle da su. Idan sun gaji da zagin nasa, sa daina, kamar da yadda wasu ke ƙorafi akan martanin da Adam Ashakan ya mayar. Adam Ashaka dai, kamar yadda a wannan tashar ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku cikakken labarin, wanda kuma ke buƙata zai iya duba wallafe-wallafenmu tsakanin na jiya da na shekaran jiya, inda Adam Ashaka ya wallafa wani bidiyo wanda yake caccakar Dauda Kahutu Rarara. A wannan bidiyo Adam Ashaka ya yi fata-fata da Dauda Kahutu Rarara, ya yi kaca-kaca da Rararan. A ciki ya kira Rararan da ƙasun gurmin mashahurin jahili, wato jahili lamba ɗaya na bugawa a jarida. Sannan Adam Ashakan ya faɗi munanan kalamai a kan Rarara, cewa Rararan kwata-kwata baya kishin al'ummarsa, sai dai kishin aljihunsa, musamman saboda yadda ya mai da hankali wajen tallata wannan gwamnatin ta Tinubu ba dare ba rana, duk da ya sani irin gagarumin matsalar tsaro da ta addabi kowa da kowa, musamman 'yan arewacin Najeriya, a wannan gwamnatin ta Tinubu.
Tallan da za mu mun ce za mu tallata APC da izinin Ubangiji. Muna kuma fatan Allah ya ba mu nasara. Saboda samun nasarar ta mu kuma yana cikin nasarar mu samu jari. Amma abin da ya fi komai muhimmanci, wanda ya fi mu samu jarin mami ya ƙasa mu gina gidan. Amma mu kuma in mun samu gidan, muka samu jarin, za mu samu ƙwarin gwiwa.
Wannan yana nuna cewa kenan ka shirya tsaf domin tallata shugaban ƙasar Najeriya.
A to me shiri? Mu muke tallata shi tuntun. Wanda shiri kuma mun dai a to tun daga 2019, ita APC kan tun daga 2015 mu muke ta tallata ta har yanzu. Ba kuma ba wanda ya taba jin a wani lokaci mun ce mun fasa.
Ya kake ganin wannan tafiya za ta yi tasiri a gurin talakawan arewacin Najeriya?
To tafiya dai, babu shakka tasirin ta shine aka ce in ka zo gari kaga kowa da bindi, kai kuma baka da shi, to ka yagi ganye ka soka a naka. A yanayin yadda tafiya take, siyasar ƙasar take a yanzu dai, in kika duba kusan babu wata jam'iyyar da take cikin hayyacinta other than APC din. To kenan in ba ita ba, ya za a yi?
Daga lokacin da Adam Ashaka ya wallafa wannan bidiyo akan shafukansa na sadarwa zuwa yanzu, adadin yaran Rarara da suka tsine wa Adam Ashakan, suka aibata shi, suka faɗi zafafan munanan kalamai a kansa ba za su ƙirgu ba, wanda tabbas babu irin tonon silili da fallase-fallase da bankaɗe-bankaɗe da yaran Rarara ba su yi wa Adam Ashaka ba, saboda abin da Adam Ashakan ya faɗa a kan mai gidansu, wato Rarara.
Sai na ci durin uwarka, sai na ci uban babanka, kai malamin banza kai. Ubangiji Allah ya tsine maka albarka. Ubangiji Allah ya tattaro masifu da bala'i da azaba da masifa ya danna maka, tunda kwata kwata kai baka ne maka sauƙi. Kana malami mai koyar da mutane, ka zo ka kira wani daban. To dan durin uwarka, Rara waliyi ne. Billahi la ilaha, Rara waliyin Allah ne, ya fi ka wallahi. Kai kuma jahili ne da kiki ne, dabba ne wallahi. Da kai da tunkiya ba ku da bambanci. Kai wallahi da in taimake ka kwaran taimaki kare ko dabba ko jaki. Kai dan mai cin uwarka. Wato ku yanzu kun gama cin arzikinsa da kai fa na gani da kana da iya gindin, wato ka cika haka tafi, wato kai ka zama kaza. To don uwarka mu ubanka za mu ci, dan iskan banza, dan iskan wuce.
Allah Ubangiji, ina roƙonka, Allah ka tsine ma Rarara, Allah ka sa yi accident, Allah ya sa mota ta yi kwatsan kwatsan da shi, ya rabbul alamin. Allah ka watsa shi, Allah Ubangiji ka dora mai ya nemi kuɗin, kuma Allah ka dora mai cutar da ba zai iya cin kuɗin ba.
To yanzu dai, kamar yadda wasu suka yi tsammanin cewa Adam Ashaka ba zai taɓa kula yaran Dauda Kahutu Rararan ba, to amma Adam Ashakan ya yanke shawarar mayarwa yaran Dauda Kahutu Rararan martani, inda ya yi rubutu ya kuma wallafa rubutun akan shafukansa na sadarwa. Ga kuma abin da ya rubuta, inda ya ce: "Yaran Dauda Kahutu Rarara, Masu zagina ba dare ba rana, ina addu'ar Allahu ya yafe muku, ni ma na yafe muku. Amma shawara ta gare ku shine, duk abin da za ku faɗa a kaina ko da'awarmu, ku faɗi gaskiya. Ku daina cin dunduniyar da'awarmu don kuna jin haushin Adam Ashaka. Ku ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ku. Duk wanda ya ƙarya akan addini, sai Allah ya tambaye shi, kuma sai ya yi bayani. Daga ƙarshe, aya da hadisi da na karanta, in ba daidai na fassara su ba, ku fito ku yi bayani a kai. A ƙarƙashin wallafar Adam Ashaka, akwai wani Kirista da ya magana, wanda maganar tashi ta ba wa wasu dariya. Kiristan mai suna Christopher John Carter ya ce, Jesus ne kaɗai ya ce mu yafe wa maƙiyanmu kuma mu yi musu addu'a. Yanzu Adam Ashaka ya fara kwaikwayon Kiristoci ta hanyar yafewa waɗanda suka ci masa mutunci. Lallai Jesus yana aiki. To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood kuma babban malamin addini a yanzu, wato Malam Haruna, wanda ake wa laƙabi da Baban Chinedu, ya tsallake rijiya da baya a jihar Kaduna, inda wasu da ake zargin Kiristoci ne suka nemi aika shi lahira. Kawai dai Allah ne da kwanansa a gaba, amma da tuni Baban Chinedu ya zama marigayi. Malamai suna ta faɗa cewa duk wanda ya ɗauki hanya irin ta annabawa, to tabbas zai gamu da matsaloli iri-iri a rayuwarsa, zai ma iya rasa ransa gaba ɗaya. To kusan dai abin da ya faru da Baban Chinedu kenan a wannan lokacin, wanda kowa ya san irin abin da Baban Chinedu yake yi a yanzu, musamman shi da Malam Adam Ashaka, na kira zuwa ga hanyar Allah da kuma musuluntar da mutane, wanda a yanzu maganar da ake yi, Baban Chinedu da Adam Ashaka ba za su taɓa iya ƙirga adadin mutanen da suka musulunta ta dalilinsu ba. To yanzu dai wasu mutane da ake zargin Kiristoci ne sun ƙulla wa Baban Chinedu tuggu, sun ƙulla masa maƙarƙashiya da manaƙisa, inda suka yi shiri na musamman wanda za su shafe Baban Chinedun daga doron duniya, wato su kashe shi. Amma Allah ya tseratar da Baban Chinedun daga tuggun da aka haɗa masa. Bari ku ji wannan maƙarƙashiya da aka shirya domin a kashe Baban Chinedu daga bakin babban aminin nasa, wato Malam Adam Ashaka.
Akwai wani abin da ya faru da Malam Haruna Baban Chinedu jiya, har na ɗan sa a page ɗina, wanda ya kamata in mu ce wani abu a kai. Jiya Kiristoci sun yi attacking ɗin Malam Haruna Baban Chinedu, wanda ya kamata mu yi wannan maganan saboda wani dalili. Muna tare da Malam Kabir, ga su Malam Faiz. Malam Haruna Baban Chinedu ya kira ni a waya. Ya bar Kano jiya, to bai bar Kano da wuri ba, ya je kwana a Kaduna akan zai wuce Abuja. Dama zai je wuce Abuja, in ya wuce Abuja zai fito ranar Monday, za mu ɗan yi tafiya. Kuma he bayan sallar layya za mu dawo insha Allah, dan shi ma nake jira. So ya je ya kwana a hotel a Kaduna jiya da daddare. Lokacin da ya je reception ya kama ɗaki, so asalin reception a ɗin Krista ne, sannan ma'aikatan da ya kamar Krista ne, amma dai ga alaman kamar sun gane shi haka. Ya je ya kama ɗaki, ya biya kuɗi, ya kai shiga ɗaki. Ga su Malam Kabir jiya ya kira, ɗazu Malam Haruna ya kira, na sa wayar a hankali muke magana da shi. Wallahi nake gaya muku, da tsakar dare kusan 12 da wani abu, kawai ya ji ana buga mar ƙofa a hotel ɗin. Yana buɗewa ya ce, "Waye ne?" He mace ta yi magana. Har zai koma ƙara buga mar ƙofa, he buɗe ɗakin. Yana buɗe ɗaki kawai ya ga mace daga ita irin kayan baccin matan nan da zani kawai a jikinta. Yana buɗe ƙofa ya ta shiga ciki. A Kaduna fa jiya da dare, yana buɗewa ya ta shiga ciki. So Malam Haruna zan shi yana da zuciya, tana shiga ciki ce, "Ke dan ubanki, who are you?" Ya rikice, je zai ɗauko abu, kawai aka dan tada hayaniya. Su mutane da suke reception da aka zo, ya faru, ya ce wannan, ya ce, "Who are you ne? Daga ina ke? Why turo ki aka yi?" Ya dai fara masifa haka. So sai aka dan babbashi haƙuri, aka ce ya koma ɗakin shi, ya koma, sai yarinyar ta fita. Kuma yarinyar Kirista. Kun za abun mamaki? Da safe gari ya waye, yana sallan asuba, ran shi ya ɓaci, ya dan motan shi yana tafiya, ya bar Kaduna. Yana, kun ga Kaduna ba zai gudu sosai ba tunda cikin gari ne. Yana barin cikin garin Kaduna, ya motan shi ta ki shiga giya. Kuma wallahi giya bus din motar Malam Haruna, ina ga za mu je Taraba aka canza ta, yanzu bai kai wata ɗaya ba, 1,300,000 da wani abu. Ina ga kamar sabon giya bus din a Lagos ya saka. Da yake motan shi irin mai irin Prado ɗin nan, irin katuwar Jeep ɗin nan, 1 point something aka canza sabon giya bus, bai taɓa ba shi matsala ba. Wallahi yau da safe, yau da safe ba kawai.
Kawai nake ga muku, mota ta ƙi shiga giya, yayi ta shiga giya, ta tashi ta ƙi shiga giya, ya kashe ta. Ya kira makanikin shi daga Kano, makanikin shi ya haɗa shi da wani makaniki a cikin Kaduna, ya ce bar yana wuri kaza. Makanikin ya zo a duba, aka tada mota a duba me ya faru da gearbox ɗin. So motar ta ɗan yi kan hanya, aka nemo mutane, ana tura motar kawai sai makaniki ya discover wani abu. Aka zo aka duba mar gearbox, sai makaniki ya ce, "Kai, tayoyin motan ka nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ga Malam Faiz, ga Malam Kabir." Da aka duba motar Malam Haruna Baban na rantse da Allah gaba ɗayan kunce mar tayoyin motan shi. Billahi allazi la, jiya da daddare a hotel a Kaduna, karkace wani abu. An zo an kunce mar tayoyin motan shi, aka yin yawon hanya accident. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya makaniki ya duba ya ga tayoyin motan nan suna kunce. Ga Malam Kabir, Malam Haruna ɗazu ya kira mu yake ba mu labari, a Kaduna ya kwana jiya, gaba ɗaya an kunce mar tayoyin motan shi, aka gyara mar gearbox ɗin, makanikin aka ƙara ɗaure tayoyin motar. To kun san me zai ba ku mamaki? Yana tafiya, dan ni na ga Malam Haruna ya kira Baban Chinedu, bai taɓa kira da miss call shida ba. Ina ga yau na ga six miss call. Dan Malam Haruna ya kira ka ɗaya biyu baka, na ga six miss call. So kun san me zai ba ku mamaki? Yana shiga cikin Abuja, sai wannan na reception ɗin wanda ya karɓi numban shi ya kama hotel, wanda yake reception ɗin, billahi la ilaha illa huwa, ya gashi ya kira shi a waya. Dama ya karɓi, yana kiran shi a waya. Shi ya karɓi numban wayan Baban Chinedu, amma Baban Chinedu bai karɓi numban shi ba. Yana kiran shi a waya, Baban Chinedu yana ɗauka, ya hanya? Ya ce, "Waye ne?" Irin yana magana da shi a waya, ya ce, "A ni ne wanda ka kwana a hotel ɗin mu har ga na baka numba na. Dama na kira ka ne in ji ko ka isa lafiya." Billahi allazi la ilaha illa huwa. Baban Chinedu ya ce, "Na isa lafiya, tayan mota na da ko kun ce kuma an ɗaure min, na isa." Kawai ya kashe wani shi. Wannan abu labarin da yake baku ya faru daga jiya zuwa yau. So ƴan uwa, wannan zan gaya muku, wallahi yana ɗaya daga cikin wannan. Yanzu Baban Chinedu da asalin gidan da aka san shi da shi a Kaduna, san da ya bar gidan ya je kama haya a wani waje ba inda ya sani. Yadda aka ta threatening ɗin shi da za a kashe shi, wani lokaci ya zo zai shiga gida matar shi haka gaba ɗaya, na muku hankalin su bai kwanta ba. Wato yan uwa, Kiristoci ko da ilimi ba za iya kare addinin su. That is just the reality. Da ilimi ba za iya kare addinin su. Akwai wasu fasorin da muka yi muƙabala da su zo mu Adamawa wajen guda huɗu. Idan kuka duba muƙabulan da za ku ga yanda har da wani shugaban kan na Tongo, za ku ga labaran fada. Ku je ku ga muƙabulan da muka yi da shi da Baban Chinedu. Wannan abun ya bala'in bata wa Kiristoci rai. Da ilimi ba za a iya kare addinin su. So yanzu abin da suka koma, kuna ga kwanaki wani pastor ya yi wani bidiyo, ya ce yaran da Allah ya sun kashe mu.